Shan taba sigari na ɗaya daga cikin manyan ƙalubale da duniya ke fuskanta wajen gurɓata lafiyar matasa. Wani sabon rahoto da Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ta yi a wannan shekara ta 2025 ta bayyana damuwa kan yadda ƙasashe 110 ke nuna halin ko-in-kula wajen yaƙi da shan taba sigari, duk da kuwa barazanar da take haddasawa ga lafiyar jama'a. Rahoton ya kuma jaddada cewa duk da irin asarar rayukan da ake fuskanta a duk shekara sakamakon cututtukan da suka shafi shan sigarin, waɗannan ƙasashe ba su ɗauki matakan da suka dace na wayar da kan jama'a da kuma hana yaɗuwar shan tabar ba. Hukumar WHO ta ce shan taba sigari na kashe mutane fiye da miliyan 8 a duk shekara a faɗin duniya, kuma adadin na ci gaba da ƙaruwa, musamman a ƙasashe masu ƙarancin matakan kariya da wayar da kan jama'a. Ko a nan Najeriya ma, shan taba sigari ya zama ruwan dare wajen matasa da ƙananan yaran da shekarunsu ba su haura 15 ba, wanda hakan ke zama barazana ga lafiyarsu da kuma tattalin arzikin ƙasar. Rahotanni daga cibiyoyin lafiya sun tabbatar da cewa shan taba na da nasaba da cututtuka da dama kamar su ciwon huhu, ciwon zuciya da kuma kansar maƙogwaro. Kuma shan tabar ba wai yana cutar da mai sha kawai ba, har ma da wanda yake kusa da shi ta hanyar shaƙar hayaƙi. Masana na gargaɗin cewa idan ba a ɗauki matakin daƙile yaɗuwar shan taba sigari ba, Najeriya na fuskantar barazanar ƙaruwar mace-mace da kuma asarar ɗimbin dukiya wajen kula da lafiyar masu fama da shan sigarin. Wani rahoto da hukumar Tobacco Smoking in Nigeria ta fitar ta ce a shekarar 2023 adadin masu shan taba sigari daga shekara 15 zuwa sama ya kai miliyan 3.4, inda ya ƙaru zuwa miliyan 3.5 a shekarar da muke ciki ta 2025. Ko a watan Mayun shekarar da muke ciki ta 2025, an yi hasashen cewa ana samun mutuwar mutane kusan 28,876 a duk shekara sakamakon ci gaba da shan taba a Najeriya. Shan taba ba wai matsala ce ta mutum ɗaya ba, matsala ce ta ƙasa baki ɗaya. Don haka akwai buƙatar haɗin kai daga gwamnati, ƙungiyoyin lafiya da kuma al'ummar gari wajen yaƙi da wannan ɗabi'a da ke ci gaba da rura wutar cututtuka a tsakanin al'ummar duniya.